To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To jama'a, muna tare da babban malamin mu Shak Dr. Shatima Almiskin, Hujjatul Islam. Alkawarin da muka yi wa jama'a, za mu zo da Doctor, za mu zo da Hujjatul Islam akan program da hujja in Allah yadda zai ɗauke shi ne mai dogon zango wanda zai ta wayar da kanmu insha Allahu, kuma za mu ta samun shak sati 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 in Allah yadda. Ran da shak bai samu dama ba, shak ya mana alkawari zai ba da wakili ya zo ya wakilce shi ranan da shak bai samu dama ba, amma mafi yawa za mu fi samun shak, mu ji karatuttukan shak insha Allah. Jama'a, karatu da shak ya kawo mana akan martaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam da za mu zo mu yi muku taliki. Insha Allahu, ku bar mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti ɗaya mu sake dawowa insha Allah. Za mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti ɗaya mu sake dawowa insha Allah.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بذور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين يا ملجأ القصاد يا موت الكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر، قد وقفنا كلنا بالباب يا سمعا سعلي يا خير العير، نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر، ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر، وفتوحا وشراحا دائما يمنع الألباب أن نهج الضرر، وغيوثا حاطلات تحينا يا رسول الله يا من عن تبر، يا رسول الله إنا كلنا نبتغي العرفان منكم والنظر، يا رسول الله فارحمنا بما يهدنا نهج الهدى كنز الدرر، يا رسول الله ما لي غيركم أحد أرجوه فارحم لا تضر، يا رسول الله فحديني إجابة نلقى به كل وطر، يا رسول الله فاحضرني لدى قبض روحي قبل تغميض البصر، يا رسول الله محمود له فيك شوق أو روح فيه استمر، اقضي ما رامه يا سيدي عجلا أنت المفيد كالمطر، وكذا من في الورى قد أمه بوداد حوله حبا ذكر، أنت سر الجود.
To, jama'a, alhamdulillah, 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 jama'a, muna tare da Maulana Shak Dr. Shatima Almiskin, Hujjatul Islam, Kaman kan da muka muku alkawari za mu zo da Hujjatul Islam. Dokoki na bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kana samun wannan zamani in an yi maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ka ji jama'a suna cewa wai ana kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, jama'a na cewa wai ana kai Annabi sallallahu alaihi wasallam wani matsayin da Annabi bai kai ba. Jama'a kowa da irin nashi dokoki da martaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin wani irin martaba ne ko kuma wani irin makami ne Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai ba da jama'a ke cewa wai ana kai Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai ba? Shak Dr. Shatima Hujjatul Islam dai zo ya karanto mana matsayi doka kan da Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, matsayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shin in an ce maka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yau muna son mu sani. Wala Allah ni da kai musulmi ne, an ce maka ashhadu an la ilaha illallah, kai shaida ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, amma kai shaida Annabi sallallahu, amma baka san shi annabin ba, baka san shi ba. To yau muna so mu ji wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya maulana.
Sarki zakin faida.
Allah taimaki Sheikh.
Ya gurin ku lafiya kalau ko?
Alhamdulillah, alhamdulillah Sheikh, alhamdulillah ya maulana.
Alhamdulillah, yau kenan za mu ji ma'aiki a bakin ma'aiki kenan.
Masha Allah, masha Allah. Na'am.
Insha Allah za mu ji ma'aiki a bakin ma'aiki.
Na'am.
Kura da wasu saboda. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. To sarki zaki.
Na'am Sheikh.
Muna ganin kasan yanayin zamani da muke ciki.
Na'am.
Zamani ne wanda Allah Maɗaukakin sarki Ya jarrabci musulmai da wasa da addinin musulunci, wasa da ilimin addinin musulunci.
Na'am. Na'am.
To dama kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin zuwan ire-iren zamanin nan ga al'umman musulmi, kuma ya ba da mafita ga musulmai da suke son addinin su, kuma ya bayyana mana yadda za a samu wannan mafitan gaba ɗayansu a rubuce a hadisai, kamar yadda ya nuna mana cutar, haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana maganin cutar. A hadisai da dama sun tabbata, musamman daga hadisan da suka inganta a cikin musnadi na al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu an. Al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu an yana da littafi na hadisi wanda aka fi sani sa da Musnad. Wannan Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal a cikinsa akwai Musnad na Abi Hurairah radiyallahu an. Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaici daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa satakunu ala nas, akwai wani zamani sinuna khadda'a, akwai wayansu shekaru masu yaudara da za su zo su haɗu da musulman duniya gaba ɗaya. To a wannan lokacin ma'aike ce yukazzabu fiha sadiq, za a ƙaryata mai gaskiya, wa yusaddaqu fiha wa yukazzabu fiha as-sadiq wa yukazzabu fiha as-sadiq, za a ƙaryata mai gaskiya, wa yusaddaqu fiha al-kadhib, za a kuma gaskantar da mai ƙarya, za a ƙaryatar da mai gaskiya, wa yu'tamanu fiha al-kha'in, za a kha'inci, za a nasabta wanda yake da amana ga kha'inci, wa yukhawwanu fiha al-amin, haka kuma za a nasabta wanda shine amini ga kha'inci. Kuma wannan zamanin ma'aike ce wa yantiqu fiha ar-ruwaybida, wayansu mutane wa'anda ba su san ma menene addini ba su za su yi magana akan addinin musulunci, as-safihu aw al-fuwaisik yatakallamu fi amri al-amma. To a wannan zamanin zaka samu mutane da suke da'awar ilimi za su yi magana akan addinin musulunci, kuma hakan zai faru ne dama a gabanin tashin alkiyama, kamar yadda hadisin Bukhari yake tabbatar da hakan a cikin Sahih Bukhari Kitabul Ilmi daga Abu Hurairah har yanzu.
Abu Hurairah radiyallahu an yake ce mana bainama an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yuhaddithu al-qawma fi majlisi. Akwai lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ba da hadisi a majalisi, idh ja'ahu a'rabiyyun, sai wani balarabi ya zo masa. Faqala ya rasulullahi mata sa'a, ya ma'aiki yaushe tashin alkiyama? Madha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi hadisi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da hadisinsa, ya ci gaba da koyarwarsa. Faqala ba'd al-qaumi sami'a ma qala wa kariha. Wayansu sahabbai suka ce ai annabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ji abin da ya faɗa, sai dai kawai yaki ya bashi amsa. Wa qala ba'dhum lam yasma, wayansu kuma suka ce a'a bai ji ma abin da ya faɗa ba. Falamma qada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadisa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya gama maganarsa sai ya ce aina sa'ilu an sa'a, ina wanda yake tambaya akan ranar tashin alkiyama. Sai mutumin ya zo ya ce ya rasulullahi ha'ana gani. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dhi'atil amanatu fantazir sa'a, duk lokacin da aka kaskantar da amanar ilimi to a jira lokacin tashin alkiyama. Sai ya tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya rasulullahi kaifa ida'atuha, ta ya za a kaskantar da amana ta ilimi? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa idza wussida al-amru ila ghairi ahlihi. A wani riwayan, a wata riwayan kuma yake ce masa idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Duk lokacin da aka jingina al'amari na addini ga wanda ba shi ahalinsa ba, to kaga tashin alkiyamar kenan. Kuma wannan daga cikin alamomin wannan tashin alkiyama da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. To hakan kuma akwai hadisai da dama da suke nuna mana cewa faruwan hakan ba a cikin musulman zai faru. Kamar yadda hadisai irin su hadisi na Abdullahi ibn Amr ibn al-As yake ba mu labarin faruwan haka a cikin sahih al-Imam Muslim, yake ce mana inna fil bahri shayatin awthaqaha Sulaiman ibn Dawud alayhi assalam yushiku an takhruja fatakra ala an-nas qur'ana. Shaydanu ne annabi Suleiman ya daure su a cikin ruwa, amma kafin tashiwan alkiyama sai sun fito sun karanta wa mutane Qur'ani. Da sunan musulunci kuma Qur'ani za a karanta maka, za a ce maka ga Allah abin da ya ce, ga ma'aiki abin da ya ce, amma kuma hanyar jahannama za su kai ka.
Inna lillahi wa inna.
Hadisin nan yana nan cikin sahihi al-Imam Muslim, kuma daga sahabi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda aka fi saninsa da Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ɗaya ne daga cikin Abadila. To wannan ya nuna hakan ta ya zai faru. Shaidanun nan fa ba wai shaidanun nan da aka sani na cewa shaidani shaidani ba, a'a mutane ne da sunan musulmai za su zo su shigo cikin addinin musulunci, su karanta wa mutane Qur'ani, su karanta musu hadisi, amma za su raba su da hanyar magabata, za su ɗaura mutane kan hanyar da su suke so, da sunar sunnar ma'aiki, da sunar littafin Allah Maɗaukakin sarki. To, me ya kawo hakan? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana abin da ya kawo hakan. A cikin hadisin da al-Imam Muslim yake ya rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana badiru bil a'mali fitanan ka qita'il layl al-mudlim yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Akwai lokacin da zai zo mutane da safe zaka gan shi mumini, da yamma kuma zaka gan shi kafiri. Da yamma zaka gan shi mumini, da safe zaka gan shi kafiri. Me yasa? Zai siyar da addininsa ga wani abun duniya kaɗan don ya samu wani ɗan abun duniya zai siyar da addininsa. To hakan kuma a cikin ba wai a cikin akwana a tashi zai faru ba fa, a'a. Hakan zai faru ne ga musulmi a cikin dare ɗaya, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa amana ta ilimi a cikin dare ɗaya kana cikin kwanciyanka za a ɗaga shi daga cikin zuciyarka har abada.
Zaka ga babban malami, malami ne ya ishi malami, kuma mutane sun yarda da shi, zai siyar da addininsa ga wani ɗan abin duniya. To ya za ka zace a lokacin da malami da aka yarda da shi ya kasance haka, ga wanda kuma dama ya sa kansa cikin al'amura na addinin musulunci don ya samu abubuwa na duniya. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. To Hudhaifa ibn al-Yaman ya ba mu labarin yadda hakan nan zai faru kafin tashiyan alkiyama. Shi yake gaya mana a cikin Sahih al-Bukhari, a hadisai guda biyu ya rawaice su daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan amana ta ilimi. Hadisi na farko ya tabbatar musu amana ta ilimi an saukar da ita. Hadisi na biyu yake tabbatar mana lokacin da za a ɗauka wannan amanan daga cikin zukaken muminai. Yake ce mana, innal amanata nazalat fi jazri qulubir rijal, summa alimuha min alquran, summa alimuha min as-sunnah, aw summa alimu min alqur'ani, summa alimu min as-sunnah. Amana ta ilimi Allah madaukakin sarki ya ƙarfafa shi a cikin zukake magabata malamai waɗanda suka yi addini su a cikin ikhlasi, a cikin wara'u, a cikin tsoron Allah. To, wannan amana ta ilmi, wannan amana ta ilmi, wannan amana ta ilmi, akwai lokacin da za a ɗauki daga cikin zukaken wa'annan mutanen a cikin dare ɗaya. Kai kana baccinka, za ka tashi, za ka samu kanka ba ka da amana ta ilmi, za ka je ka siyar da addininka ga wani ɗan abin duniya. Shi ne ya ce, gafa abin da ma'aiki ya ce, yanamun rajulun nauma, fatuqbadu al-amanatu fi qalbihi, fayadhallu atharuha mithla al-waqt, thumma yanamu an-nawma fatuqbad, fayabqa atharuha mithla al-majl, كجمر دحرجته على رجلك فنفط منتبرا، ولا يكاد أحد يؤدي الأمانة، فيصبح الناس يتبايعون، وحتى يقال إن في بني فلانة لرجلا أمينا، وحتى يقال للرجل ما أعقله وما أظرفه وما أجلده، وليس في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. Shi Hudhaifa ibn al-Yaman yake faɗa cewa mutum yana kwance kawai a ɗauki amana ta ilimi a cikin zuciyarsa, ya taso ba shi da amana na ilimi ko kaɗan. Har ma ana kwatancen mutum mai amana ta ilimi a wani ƙasa a ce mutum kaza yana da amana ta ilimi, har mutane suna mamakinsa akan amanar da yake na ilimi, amma kuma in an je an same shi babu amana ta ilimi ko na zarra a cikin zuciyarsa. A gani wannan zamanin a yaushe ake ba mu labarin hakan zai faru?
Kuma malami.
A zamanin sahabi ne na ma'aiki, kuma a zamanin can fa yake gaya mana, ni dai kam a yau ɗin nan, ni dai kam ba zan bi kowa ba. In kuma shi mutumin da zan bi shi musulmi ne, to musuluncinsa ya wadatar da ni, na isa wannan ɗin, na tsaya a nan. In kuma ba musulmi ba ne, aikin da zai yi shi kaɗai ma ya wadatar da ni, ba zan yadda da shi ba. Domin me? Amma a yanzu dai in ba wane da wane da wane ba, babu wanda zan yarda da shi a cikin addinin musulunci. To ka gani wannan ya tabbatar mana tun a wancan zamanin amana ta ilimin an ɗauke ta, amana ta addinin an ɗauke ta a cikin zukaken yawancin mutane. Domin me? Domin mutanen za su fada cikin wannan halin saboda dalilai guda biyu, ko kuma rashin kuɗi, rashin abin duniya, ko kuma samun abin duniya. Ka gani duka biyu fitina ne. Duka biyu fitina ne ga musulmi. Na ɗaya, hadisi ya tabbatar cewa daga sahihul Imam Muslim, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, badiru bil a'mali fitanan ka qita'il layl al mudlim, yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. A wata riwayan kuma yake ce mana, badiru bil a'mali sab'an, hal tantaziruna illa fakran munsiyan aw ghinan mutghiyan aw maradan mufnidan aw mautan mujhizan aw haraman mufsidan aw ad-dajjal fa sharru ghaibin yuntazar aw as-sa'a fa as-sa'atu adha wa amar. To ka gani wayannan hadisan gaba ɗaya suna nuna mana lalle lalle fa in ilimi ne na addini dole mu samu masu amana a cikin mu. Musamman akwai malamai magabata waɗanda suka shimfiɗa, suka harrara, suka dakkaka mana addinin musulunci, ya zamanto su ne hujjoji na musulunci, su ne ahlus sunna wal jama'a, duk duniyar musulunci sun yi ittifaki a kansu. Amma aka waye gari aka samu mutane masu da'awar sunna suna ƙoƙarin su kawar da mutane daga mazhabobin waɗannan malaman. A lokacin da fa su wa'ancan malamai da kafin su wa'annan malaman mazhabar suke tabbatar mana cewa irin su Abu Zinad a cikin Sahihul Imam Muslim yake ce mana adraktu mi'a, na tarar malamai kusan 100, shi tabi'i ne fa, ya tarar sahabbai, amma yake gaya mana cewa na tarar malamai kusan 100, ya ce kulluhum ma'mun, gaba ɗayansu amintattu ne, amma yuqalu laysa min ahli, ana ce mana ba mutumi ne wanda ya kamata a ɗauki ilimi a gurinsu ba, amma kuma in ɓangaren kuɗi ne za ka same su amintattu gaba ɗaya. Ga Ibn Sirin a cikin Sahihul Imam Muslim yake tabbatar mana cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna, wannan ilimin addinin musulunci shi kansa ma addini ne, don haka ku kalli daga wa kuke neman ilimi. Haka kuma ga al-Imam Malik a cikin Is'aful Mubatta bi rijalil Muwatta na al-Imam As-Suyuti ya nakalci wannan magana ta al-Imam Malik radiyallahu anhu, yake ce mana inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna لقد أدركت 70 ممن يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند هذه الأساطين وما أخذت عنهم شيئا وإن أحدهم لو ائتمن إلى بيت مال لكان أمينا إلا أنهم لم يكونوا من أهل هذا الشأن. الإمام مالك yake gaya mana fa ilimin addinin nan fa shi ma addini ne da kansa. Domin ni na tarar mutane malamai tabi'ai kusan 70 a cikin masallacin Madina, amma ba na ɗaukan ilimi a gurinsu. In kuma ta ɓangaren ilimi ne su sun cika amana da za a yadda da su ta ɓangaren ilimin, ta ɓangaren kuma dukiyar. Me yasa ba zan ɗauki ilimin addinin musulunci a gurinsu ba? Sabida su ba mutane ne da ya dace in ɗauki addini a gurinsu ba. Imamu Malik fa ya yarda da wa'yansu mutane 70, kuma ya yarda da iliminsu, ya yarda da amanarsu ta ilimi. Tare da hakan yake ce mana ba zai ɗauki ilimi a gurinsu ba. Sabida me? Sabida ba mutanen da ya kamata ya ɗauki ilimi a gurinsu ba ne, ba wai don rashin gaskiyansu ba ne fa. To wannan fa a zamanin su Imamu Malik ne. Amma alhamdulillahi ga kuma a wasilar da kai sarkin zaki kake ƙoƙarin taimakawa addini gurin haɗa kawunan musulmai, gurin kuma ba da kuma gudunmuwarka ga addinin musulunci, kana ƙoƙarin kawo malamai mashahirai haziƙai waɗanda ya kamata a ɗauki ilimin addini a gurinsu musamman a wannan zamani. Da yawa kake kawo su, kuma muna ganin su, muna jin labarin su, kuma muna farin ciki da abin da kake yi. Mun san kuma Allah zai yi maka sakamako akan hakan, irin su a Sheikh Nasir, a Sheikh Ibn Sheikh Ado Musa, ka gani, ga kuma irin su Nasiru Sunna, a Sheikh Nasir Muhammad Nasir Ibn Sheikh Ado Musa, dama shi mai bawa sunnar ma'aiki kariya ne. Ga kuma a Sheikh Abul Fathi mai buɗe ƙwaƙwalwa na waɗanda mai koyar da marasa hankali hankali, ga kuma Sayyid Junaidu wanda ya kasance shine likitan mahaukata, ga kuma babban malami wanda aka fi sanin Sadaukin Faida Mala Abbas, ga kuma mai haskaka hanya ga waɗanda ba su san makircin munafikai ba irin su Sayyid Muhammad Munir Koza. Kaga waɗannan mutanen gaba ɗaya su da gaske suke koyar da addinin musulunci kuma ta hanyar da malamai suka shimfiɗa. Daga ji ka sani, ka san littattafan da suka dogara. Amma in ba don ire-iren waɗannan mutanen kana tare da su, kuna taimakawa addini, kuna ƙoƙarin haɗa kawunan musulmai, kuna ƙoƙarin kusantar da fahimtar musulmai, a zubar da su cikin mazauni ɗaya, kowa ya fahimci juna, a faɗakar da addini yadda ya kamata. Ka gani wannan wasila ce da ka ɗauko, insha Allah kuma Allah zai yi maka sakayya a cikin yardarsa.
Amin, amin ya.
Domin wannan zamani zamani ne da muka zo cikinsa, muka samu mutane ne ake suke tatawuli ga malaman ƙwarai, ma'ana suke cika baki akan malaman ƙwarai, suke faɗi maganganu da bai dace ba. A hakan ba su tsaya a wannan matsayin ba fa, har sun wuce kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To inda kenan muke so mu yi magana akan shi ma'aikin a harshen shi ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. To shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba ma shi ma'aikin ba, ko da ma kalima da za ka fitar da bai shafi addinin musulunci ba, ya kamata shi musulmi ya san me zai fitar a bakinsa. Musamman in kaliman nan da za ka fitar a bakinka in ya shafi addinin musulunci, to haɗarinsa daban yake, don za ka halalta, za ka haramta, alhali kuma Allah ya halalta abin da kake haramta ko ya haramta abin da kake halalta. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun. Hadarin baki, kamar yadda Larabawa suke faɗa mana, hadarin tatawuli ko hadarin baki da ake yi game da malamai khulasa'ul umma zuwa ga har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a wannan zamanin ya yawaita ƙwarai da gaske. Kuma falillahi alhamdu, da samuwar wa'annan malamai haziƙai, gaskiya sun wayar da kan mutane fiye da yadda ake tsammani. Domin shi haɗarin, kamar yadda Larabawa suka ce, albala'u muwakkalun bil mantiq. Dama duk haɗari a harshen nan yake, duk haɗari da zai samu musulmi a harshensa yake. To shi yasa sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu an a cikin sahihi al-Imami al-Bukhari radiyallahu anhu yake gaya mana cewa innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r in kunna lana'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min al-mubiqat. Mutane suna ƙoƙarin su yi wa'ansu ayyuka, ayyukan nan kuma su suna ganin kamar ba komai ba, amma fa ayyukan nan ga wuta za ta kai su, halaka za ta kai su. Aikin kuma ba komai ba ne, kamar abu ne na dariya ka faɗe shi ka wuce, amma za ka faɗa cikin wuta a wannan kalima ɗaya da kake faɗa. Innar rajula la yahwi fi nari jahannama bi kalima yatakallamuha. Daga kalima ɗaya za ka faɗo cikin wutan jahannama. Shi yasa sayyidatuna Aisha radiyallahu an a cikin riwayar da al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito mana a cikin musnadinsa take ce mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wa muhaqqarati dhunub fa inna laha min Allah taliba. Kar ku raina zunubi, domin zunubar da kuka raina su ɗin nan akwai masu tambayan ku a kansu a gurin Allah Maɗaukakin sarki. To tatawulin bai tsaya a nan ba, kasan shi mumini baya raina zunubi. Kamar yadda Hudhaifa ibn al-Yaman yake faɗa mana a cikin Sahih Bukhari, al-mu'minu yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa'a alayhi, wal munafiqu yara dhunubahu kadhubabin marra ala anfi. Kaga mumini shi yana ganin zunubinsa, komin kankantan zunubinsa shi mumini yana ganin sa kamar dutse ne akan sa, yana tsoron ya fada mishi. Amma munafiki duk girman zunubi shi ba ruwansa, kawai ci gaba zai yi da shi. To tatawulin da suka shigo ciki fa hadarinsa ba ƙaramin hadari ba ne, domin tatawuli ne ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin mamaki, Allah Maɗaukakin sarki ai ya halicci halittunsa a ganin damansa. A ganin damansa ya halicce su, amma a wannan halin mafa halittun nan ya rubuta musu Za su yi kafirci, kuma kafircin nan Allah ya nuna shi baya so. Ya aika ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don ya kira su zuwa ga hanyar tauhidi. Tare da hakan, kafiran nan da suke kafirci suke izaya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a ƙasar Makka, suke masa duk irin izaya na baki da na hannu da sauransu. Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake gudun ya azabtar da waɗannan kafiran ba don komai ba, don me? Don kada ran ma'aiki ya ɓaci.
Allahu akbar. Na'am.
Kafirai ne fa, kuma saukowar azaban nan ai da yardan Allah ne zai sauko, kuma halittunsa ne, zai iya yayi abin da ya ga dama a ciki.
Na'am.
Amma duk da haka, kasantuwar ma'aiki a cikinsu, Allah ya ji kunya ya saukar musu azaba don kada ya cutar da ma'aiki.
Wato Allah yana kunyan ma'aiki kuma yana gudun zuciyar ma'aiki kenan.
Yana gudun ɓacin ran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya saukar masa azaba, ya samu ɓacin rai, hakan gudun hakan zai ki saukar musu azaba. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Lokacin da yake Makka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a hadisin da Bukhari ya rawaito daga Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, ma'aiki shi yake ba da labarin cewa mala'ikan Jibril ne da mala'ikan duwatsu suka zo gaban ma'aiki suka ce, ya Rasulallah, inna Allah sami'a qawla qaumik. Allah ya ji duk irin maganganu da kafiran Makka suke gaya maka. Wa ma raddu alaik, ya ji kuma duk irin amsan da suka baka. Fa inna Allah arsala ilayka malakal jibali lita'murahu bima shi't. Allah gashi ya aiko ni da mala'ikan duwatsu don ka bashi umarni yayi abin da kake so a ci a kansu, a hallaka su. Sai mala'ikan duwatsu ya juye ya ce, ya Rasulallah, ya yi masa sallama ya ce, eh, ni ne mala'ikan duwatsu. Allah ya aiko ni don ka bani umarni in kifa musu wa'annan duwatsu na Makka. Amara ni rabbuk an in shi'ta an utbika alaihim al-akhshabain. In kana so zan ɗauki duwatsun Makkan nan gaba ɗaya zan kifa musu, in kashe su, in hallaka su. Sai ma'aiki ne ya ce musu, a'a, bal arju an yukhrij Allahu min aslabihim man la yushriku billahi shay'a. So nake kawai a cikin zurriyarsu a samu musulmai da suke bautawa Allah. To yanzu ka ji fa, sarki zakin faida.
Na'am shek.
Allah, mutane ne suna azabtar da ma'aiki, mutane ne kuma suna cutar da Allah gurin yin shirka. Allah ya saukar da azaba, bai saukar da azabar kai tsaye ba, sai da ya taso da mala'ikun zuwa ga ma'aiki su je su nemi shawararsa kafin a yi musu azaba.
Lalle Malam Nasir, wai annabinmu daban yake.
To kaga Yawa, annabi daban yake, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To kaga wannan fa ta ɓangaren, wannan ta ɓangaren Allah Maɗaukakin sarki ne.
Na'am.
Ko a cikin ibada, in ya ga wani aiki ma'aiki shi ya fi so, sai ya canja masa. Ibada. Ƙiblan nan fa da a Baitul Maqdis muke.
Na'am.
Da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya buƙaci a maida shi zuwa Makka, aka saukar da aya, aka ce an yi maka abin da kake so din. Kad nara taqalluba wajhika fis sama falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Shi yasa sahabbai gaba ɗaya sun fahimci cewa in sun ga ma'aikiransa ya ɓaci, ko da ba su suka ɓata ran ma'aikin ba fa, sai sun yi duk irin ƙoƙari sun ga ma'aiki ya samu farin ciki.
Allahu akbar.
Sabida me? Sabida gudun fushin Allah, domin in ba su yi hakan ba su kansu ba za su tsira ba, tare da cewa fa ba su ne suka yi laifin ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin al-Imam Muslim, ga Salim, wani bawan Allah ya zo ya tambaye shi yana khutba, ya ce, man abi ya Rasulullah, waye mahaifina? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsan cewa abuka Salim. Da fuskan ma'aiki ya ɓaci. Daga nan sai na Umar ya durƙusa Ya durƙusa yana ce me? Yana ce inna natubu ila Allah, radina billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabiyyan wa rasula. Bai daina faɗin hakan ba sai da ya ga fuskan ma'aiki ya fushe kafin ya bari. Shine yayi tambayan? Ba shi ba.
Ba shi ba.
Kawai da ya ga fuskan ma'aiki a bashe shi yasa yayi hakan. Sabida fushin ma'aiki fushin Allah ne. To wannan ai a cikin sahabbai ne ko?
Na'am.
To mu zo kan ma kai dabbobi. Dan Allah sarki zaki bari in gaya maka wani abu abun mamaki.
Na'am.
A shigo cikin musnadi na al-Imam Ahmad ibn Hanbal.
Na'am.
In ka shigo cikin musnad na Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha. Ita Aisha radiyallahu anha take ce mana kana li ali bait li ali rasulillahi wahshun, akwai wata dabba kuma bai kamata ya zauna a cikin mutane ba saboda irin dabban jejin nan. Dabba ne mai cutarwa, wa'in irin dabbobi da suke cutar da mutane. Dabban nan tana gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce fa idza kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dabban nan fa in ma'aiki ya fito waje ko sallah ko kuma wani abu, in dai ya ga ma'aiki, in ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baya cikin gida, sai dabban nan ya fara wasa, ya je nan, ya zo nan, ya yi ta tsalle. Dabba ne fa, ya yi ta tsalle. Amma fa idza ahassat bi qudumi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam aw annahu qad dakhal, in dabban nan ta ji ma'aiki ya shigo ciki rabab, sai ya je ya nutsu. Falam ya taramram, ko motsi baya yi. Aisha ta ce me? Ta ce karahiyata an tu'ziya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan kada ta cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dabba ya daina motsi, motsi fa sarki zaki.
No shek.
Dabba ya daina motsi sabili da kasancewar ma'aiki yana cikin gida, kada ya cutar da shi. Dabba.
Na'am.
Kai ɗan adam zaka cutar da ma'aiki?
Iyazu billah.
Ba za ka samu ko matsayin dabban nan da ya samu nutsuwa sabida ta san ma'aiki yana cikin gida. Eh?
Na'am.
To, su mutanen da suke faɗin maganganu da suka ga dama ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su muke tambaya. Shin me suka ɗauka ma'aikin ne? Shin sun ɗauki ma'aikin ne sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar su? In haka suka ɗauka, to amsan nan fa mala'ika Jibrilu shi zai ba su. Mala'ika Jibril shi zai ba su amsan cewa in gangan jikin ne kuke gani ya daidaita da naku da ma'aiki na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to mala'ika Jibril zai ba da amsa. Akwai hadisi a cikin Sunan Darimi. An rawaice shi daga Abi Dharr al-Ghifari. Shi Abi Dharr al-Ghifari ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce atani malakani, mala'iku guda biyu suka zo gurina. Da suka zo gurina sai ɗayan ya ce wa ɗayan, zinhu bi ashara, zinhu bi rajul, a aje ma'aiki akan sikeli, a ɗauki a samu wani bawa a cikin al'ummar ma'aiki wanda ya fi daraja irin Abubakar, shi ma a ajiye shi akan sikeli, mu ga wa zai fi rinjaye. Da aka ajiye ma'aiki, da aka ajiye kuma wannan mutumin, sai ma'aiki ya rinjaye shi. Sai mala'ikan nan kuma ya sake cewa mala'ika ɗan uwansa, to a maida Abubakar ɗin so 10 mana, su zama 10. Aka ajiye Abubakar 10 akan sikeli, aka ajiye ma'aiki akan sikeli, har yanzu ma'aiki ya rinjaye su. Sai mala'ikan ne ya sake ce masa, to a maida Abubakar 100 mana. Aka maida Abubakar 100, aka ajiye ma'aiki, ma'aiki ya rinjaye su. Sai kuma mala'ikan nan ya sake cewa wannan mala'ikan, ya ce to a maida Abubakar din 1000 mana. Aka maida Abubakar din 1000, sai har yanzu ma'aikin ya rinjaye su. Sai mala'ikan ya ce masa, a'a, to fa wannan lawwazantaha bi ummatihi la rajahaha, inda al'ummar gaba ɗaya aka ajiye su a sikeli, aka ajiye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan sikeli, ma'aiki zai rinjaye su.
Kuma abin mamaki, abin da ya faranta mun rai, Ibn Taymiyyah da yayi ta'aliki akan wannan magana. Yayi ta'aliki akan wannan maganar. Ya kawo magana daga muka samo daga Bada'i'ul Fawaid na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Shi Ibn Qayyim al-Jawziyya ya nakalce shi daga malamin sa Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah shi ma ya nakalce shi daga malamin sa Ibn Aqil. Shi Ibn Aqil ne aka tambaye shi matsayin makwancin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gidan da ma'aiki yake kwanci a yanzu, rauda. Sai yake cewa in aratta wahwa biha, in kana nufin gidan nan tare da kasancewar ma'aiki yana ciki, to fa wallahi babu wani guri da ya wuce shi a dukkan halittu gaba ɗaya, lal arsh ko al arsh, wala hamalatuhu ko mala'iku da suka ɗauki al'arshi, wala jannatu adin ko aljanna, wala aflak ko da aflakai gaba ɗaya in ka haɗa su ba za su kai takun wannan gurin ba. Sabida me? Sabida li'anna bil hujrati jasadan, domin a cikin akwai wani jiki lawuzina bil kaunaini la rajah. In an ajiye wannan jikin akan sikeli, an ajiye duniya da lahira akan sikeli, wannan jikin zai rinjaye su.
Allahu akbar, Allahu akbar.
To yanzu in dan jikin ne kake ganin kai da ma'aiki duk ɗaya ne, to ga abin da malamin ka ya faɗa, ga abin da mala'ika Jibrilu ya faɗa. To a jikin me kake ganin a jikin ma'aiki menene wanda ya yi daidai da kai har ka ce ni da shi ma'aiki duk ɗaya ne? Gashinsa? In kana nufin gashinka da gashin ma'aiki duk ɗaya ne, to mu shigo Bukhari a samu amsar. Daga waye? Daga Ibn Sirin. Ibn Sirin ya ce wa Abidatu Salmani cewa indana min sha'arin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, muna da ɗan gashin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya tak. Asabnaha min qibali ani Anas, mun same shi daga gurin iyalan Anas. Abidatu Salmani me yace masa? Yace la an takuna indi sha'ara, gashi ɗaya na ma'aiki in samu, na fi son sa ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Na fi son sa akan duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, gashi ɗaya. To ka samu amsar gashinka da gashin ma'aiki daban a gurin magabata?
Hujja.
To in kana nufin ko gumin ma'aiki da guminka da ɗaya ne, to bari mu samu amsar a cikin Sahihil Imami Muslim. Daga Ummu Sulaim aka same ta tana ɗaukan gumin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin ma'aiki yana bacci. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya farka ya tambaye ta cewa me kike yi? Yace urid arju barakataha li subyanina, ina so in samu albarkan wannan gumin ya Rasulullahi, shi yasa nake ɗaukan wannan gumin. Sai ya ce masa, ma'aiki sallallahu ya ce masa asab, cikin samu albarka. To kai ma kenan in an ɗauki gumin ka za a samu albarka?
Wari za a samu, malam.
To wari za a samu. Haka kuma ga Anas ibn Malik yake, har yanzu kan gashin zamu koma. Anas ibn Malik yake ba mu labarin cewa fa ranan Hijjatul Wada'i, a cikin Sahih al-Imam Muslim da al-Imam al-Bukhari sun rawaice su gaba ɗaya, cewa yayi laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, naga ma'aiki, wal hallaqu yahliqu ra'sa, naga wanzami yana aska mishi kai, wa ashabuhu yatufuna bihi, sahabban ma'aiki gaba ɗaya sun kewaye shi sun tsaya. Fama yuriduna an taqa'a 'ala al-ardi sha'ara, basu yadda gashi ɗaya ta faɗo ƙasa ba. Duk wanda ya samu gashin nan guduwa zai yi da shi zuwa gidansa. Har ma da inda raguwan sai ma'aiki ya ce musu, Abu Talha, ka zo ka rabawa sahabbai gashin nan, kai ma ka je ka yi aski ka rabawa mutane gashin ka su je su nemi albarka, saboda gashin ka da gashin ma'aiki duk ɗaya. To in kana nufin idonka da idon ma'aiki duk ɗaya ne, to bari mu samu amsar daga gurin Ibn Abbas a cikin Sahihul Imam al-Bukhari. Shi Ibn Abbas yake ce mana marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ha'id, ma'aiki ya wuce daga wani makabarta. Da ya wuce daga makabarta, wa sami'a sautaini yu'azzaban, sai ya ji muryan waɗansu mutane ana azabtar da su.
Kai ko a gidanka in ba ihu aka yi ba za ka ji? Eh?
Ah, sam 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 sam.
To, bari har yanzu mu koma ga Abu Huraira a cikin Sahih al-Imam Muslim. Abu Huraira fa wannan ai a cikin kasan nan namu na ɗaya nake faɗa ko?
Na'am.
In ka ce ai a cikin kasan nan ai zai yi aji, to bari mu je ƙasa. Ƙasa ƙasa ƙasan gaba ɗaya. A cikin Sahih al-Imam Muslim, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suna zaune da su Abu Huraira. Shi Abu Huraira yake ce mana, ma'aiki ya ce mana, bainama kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da muna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, idh sami'a wajaba, sai ya ji karan wani abu. Sai yake ce musu atadruna, shin kun san me karan me naji? Sai ya ce hajarun rumiya fi nari jahannam, dutse ne aka jefa shi cikin wutan jahannama a can ƙasa ƙasa na bakwai. Munzu 70 kharifan, tun daga shekaru 70 da suka wuce. Fahuwa yahwi biha fi nari jahannam, fahuwa yahwi fi nari jahannam, yana saukowa cikin jahannama sai yanzu ya zo ƙarshen wutan nan. Fasami'tum wajbataha, daga nan kuka ji murya ƙararsa. Ka gani ƙaran ƙasan bakwai, abin da ke faruwa a ƙasan bakwai ƙaransa ma'aiki yake ji.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
To kunninka da kunnin ma'aiki ɗaya ne?
Wa iyazu billahi sam.
Kai ka bar ma wannan. Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake gaya mana cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahih al-Bukhari yake ce mana summa urija bi, aka kai ni wani matsayi, hatta zahartu li mustawan asma'u fihi sarif al-aqlam, har na kai matsayin da nake jin rubutun alkalamin kudura. To kunninka me yaji? Kunninsa me yaji? In kunninsa da kunnen ma'aiki duk ɗaya ne. Ba ɗaya ba kenan ko?
Ah, sam sam.
To in idonka kake ganin ɗaya ne da idon ma'aiki, bari mu baka labari daga Anas ibn Malik. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune za ko yana sallah zai ga aljanna da abin da ke cikin aljanna, zai ga kuma wuta da abin da ke cikin wuta, ba za su ɓoye musu ba masa ba. Har ma akwai lokacin da yake ce musu ra'aitul janna, na ga aljanna da ido na, fatanawaltu unqudan, na so ma in dawo muku da ɗan abinci a cikin gidan aljanna ku ci. Yace walau akhadtuhu la akaltum minhu ma baqiyat ad-dunya, da na in na dawo da wannan abincin da kun ci shi har abada, har ƙarshen duniya. To ganinka da ganin ma'aiki ɗaya ne? Ba ɗaya bane. Ma'aiki yake ce mana a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito cewa fa inni la ubsiru man wara'i kama ubsiru man amami, kamar yadda nake kallon gabana haka nake kallon bayana. Kamar yadda nake kallon gabana haka nake kallon bayana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko gefe ɗayan nan zaka iya kallon sa da kyau?
Wallahi sai ka juya.
To idonka da idon ma'aiki ɗaya ne?
Sam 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 sam.
To in kana ganin bakinka da bakin ma'aiki ɗaya ne, to bari mu baka amsa daga harshen Ibn Abbas. Ka shigo cikin Sunanu Darimi. Sunanu Darimi ya rawaici daga Ibn Abbas cewa fa ma Ibn Abbas yace idza takallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in ma'aiki yayi magana, kharaja nuru min baini sanaya, sai kaga haske kawai kamar rana yana fita a sakasakin haƙoransa.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ido ka kai daga ka buɗe baki sai wari ake ji.
Wallahi tallahi.
Sai kai ka ce bakinka da bakin ma'aiki ɗaya? In kana ganin hannunka nan da hannun ma'aiki ɗaya ne. To bari amsan nan mu same shi daga gurin Anas ibn Malik. A cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Anas ibn Malik yake ce mana laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, laqad ra'aytu asabi'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yanbu'u minhu al-ma. Naga ruwa yana fitowa a hannayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Tawadda'u min indi akhirihim, sahabbai gaba ɗayansu sun yi alwala da ruwan tafin ma'aiki. Su kusan mutum nawa? Mutum 500,000. Amma Anas ya ce law kunna 100,000 lakafana, ko da mun zama mutum 100,000 zai ishe mu. Hannu ruwa ne na hannun tafi ɗaya na ma'aiki, mutum 100,000 za su sha su koshi.
In kana ganin cinka da cin ma'aiki duk ɗaya ne, to mu samu amsan nan daga Abu Huraira da Ibn Umar. Abu Huraira da Ibn Umar suke ce mana sun rawaici daga ma'aiki a cikin Sahihul Bukhari, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce musu cewa inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, ni fa a kwance Allah zai ciyar da ni, zai shayar da ni, ko ban ci ba zan tsaya, ko ban sha ba zan tsauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai ma kar ka ci kar ka sha ka zauna mu gani dai, tunda dai cin ku da cin ma'aiki duk ɗaya ne.
Ce osa ya kama kan baka ci ba, gaskiya ne.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fa bari a gaya musu abu ɗaya.
Na'am shek.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fa abincin nan fa, abincin da ya ci fa, abincin nan mafa wani daraja ne ya samu, ba wai shine ya samu daraja ko ya samu amfani da abincin nan ba.
Na'am.
Shi yasa Abu Sa'id al-Khudri yake ce mana a cikin Sahih Bukhari, wa qad kunna nasma'u tasbiha at-ta'ami wa huwa yu'kal. Abinci fa in ma'aiki ya ci shi, abincin nan fa godiya yake yi wa Allah madaukakin sarki, har suna ji.
Na'am.
Sahabban nan har suna ji, abincin nan yana gode wa Allah, yana tasbihi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akwai lokacin da hadisi ya daga Sunanud Darimi, Abu Ubaid ya rawaci hadisi, yake ce mana shi ya kira ma'aiki gidansa, ya yanka wa ma'aiki tinkiya, jimi da ya gulzan, ya yanke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tinkiya. Da ya dafa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tinkiya, sai ya kira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki da ya je gidan sai yake ce musu a dawo mun da kafa na gaba guda. Sai aka ce aka dawo da kafa na gaba guda ɗaya. Da aka cinye, sai ya ce kuma a dawo mun da kafa na gaba har yanzu na gaba. Aka dawo aka cinye. Sai ya ce a dawo mun da kafa na gaba har yanzu. Kafa na gaba nawa suke a tinkiya?
Biyu.
Guda biyu ne ko?
Eh.
Ya ce a dawo mun da kafa na gaba na uku.
Na'am.
Aka dawo kafa na gaba na uku. Aka cinye. Sai ya ce a dawo mun da kafa na gaba. Sai mutumin ya ce, ai ya Rasulullahi, kam laha min adru. Kafa na gaba nawa suke a cikin tinkiyan? Sai ya ce aha, inda baka tambaya ba har abada za a ci kafa na gaba.
Allah.
To fi sabilillahi, yanzu abincin shi yake wa ma'aiki hidima ko ma
Lalle annabi daban yake. Da
To don haka wannan ya nuna cewa fa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne yana zaune, yana zaune, yana kallon gidan aljanna, yana zaune a kasa yana kallon gidan aljanna, in ya so kuma ya shigo ya fito. Yana zaune a kasa, in yana tafiya a rana sai a ga gajimari ya zo ya raƙa shi, saboda kada abin nan, kada ranan nan ya kawo wa ma'aiki illa. Izayan nifa illan ni ba a so. Duk halittun nan da kake gani don kar a cutar da ma'aiki suke hidima. In ya je ya zauna biyan bukatarsa, bishiyoyi suke zuwa suke kewaya shi saboda kada wani ya gan shi ya cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In yana wucewa fa dan girmamawa, girmama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, in ya wuce da duwatsu sai ka ji su suna ce assalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin nan yana nan cikin sahihul Imam Muslim, kitabul manaqib. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mana inni la'arifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya qabla an ub'atha wa inni la'arifuhu al'an. Ma'aiki fa in ya taka duwatsu, dutse in ma'aiki ya taka shi sai ya girgiza dan farin ciki na cewa ma'aiki ya taka shi.
Allahu akbar. Na'am.
Ma'aiki da Abubakar da Umar da Usman suka hau kan Uhudu, da suka hau kawai dutsen nan ta girgiza. Sai ma'aiki ya ce masa uskun ya Uhud. Ka nutsu dutsen Uhudu. Fama alaika illa nabiyyun aw siddiqun aw shahid. Mutum ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda Allah ya sakhara mishi komai. In ya bawa rana umarni ya koma zai koma. Wata in ya bashi dama ya zo ya ba da shaida a kansa zai dawo. Mutum ne Allah ya bashi daraja, Darajan da ya bashi kai zuciyan nan da kake ganin na ma'aiki, in shi ne kake ganin ɗaya da zuciyarka fa. To bari mu gaya maka amsan daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa fa kana tanamu aina wala yanamu qalbu. Shi ma'aiki zuciyarsa baya bacci. Shi yasa ko zai yi bacci ya waye gari kuma alwalan sannan yana nan ya tashi da shi sallah.
Na'am.
Kuma shi zuciyarsa ya ga Allah, ra'a rabbahu bi fuadihi marratayn, har sau biyu ya ga Allah a cikin zuciyarsa. Allah ya ambaci zuciyarsa da cewa alam nashrah laka sadrak. Yanzu wayannan abubuwan kake ƙoƙarin ka ce kai da ma'aiki duk ɗaya ne? A zatin nan fa in ka ce kai da ma'aiki duk ɗaya ne, to tambayan da zan yi maka, harcenka da harcen ma'aiki duk ɗaya ne? Ka bani amsa kawai.
A'a, sam.
In ɗaya ne, to bari in samo harshen ma'aiki a cikin Alƙur'ani da faɗin Allah cewa wa ma yantiqu anil hawa, kai kuma naka ina yake?
Hujja a da muna roƙa kamin ka shiga harshe na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai wani magana mai muhimmanci, mai muhimmanci da kyau, saboda ka nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyansa ya ga Allah. Saboda a nan mun samu wannan gaddama a nan, bi ma'ana malluman izala sun ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je sama bai ga Allah ba, zuciyansa ta ga Allah. She malluma ɗari ko an ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam idanunsa ya ga Allah. To amma
To waye gani a can ɗin da aka ce sun madana fatadalla? Sai su ce maka mala'ika Jibrilu, wai shi da mala'ika Jibrilu suka kusanta. To tambayar da za mu yi musu, da shi da wa suka tafi?
Na'am.
Zai je ya ga wanda suka tafi tare kenan?
Na'am. Okay, zai je ga wanda suka tafi tare. A ai ya gan shi ba kamin su tafi.
Sai su ce maka wai sun madana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Ai mala'ika Jibrilu ya gani, ya gan shi da siffan da Allah ya halicce shi. To annan din da wani siffa ya gan shi? Da siffan shaidani ya gan shi? Ko annan din zaka ce mana ba mala'ika Jibril din ba ne ya gan shi, ya gani? To shi ganin ma'aiki ga Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Ko da a zuciya ne ai ya gani.
Na'am.
Ai ba kai saka ce bai gani ba. Ba wanda ya isa ya ce ma'aiki bai ga Allah ba.
Na'am.
Ko da niza'in ya kasance akan ganin ido da ganin zuciya, ganin zuciyan da an yi ittifaki, amma ganin idon an yi khilafi tsakanin sahabbai. Aisha ta ce bai gani ba, Ibn Abbas ya ce ya gani. To wannan niza'in tsakanin suwa? Tsakanin sahabbai ne. Kuma hujjar Ibn Abbas shi ya fi ƙarfi, haka malamai suka tabbatar. Hujjar Ibn Abbas shi ya fi ƙarfi, haka malamai suka tabbatar, musamman al-Imam Nawawi a cikin Sahih al-Imam Muslim.
Na'am.
To in kuma kana ganin wannan abin akan abin da ya shafi jikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kuma kana ganin tarbiyarka da tarbiyar ma'aiki duk ɗaya ne, za mu tambaye ka cewa fa shi Allah shi ne ya jagoranci tarbiyarsa. Kaifa wa ya jagoranci tarbiyarka? To mu tambaye ka in kai da ma'aiki duk ɗaya ne, ma'aiki dai akwai abu ɗaya da ya gaya mana wanda ya bambanta mana shi da kansa da sauran mutane. Cewa yayi Aisha radiyallahu anha akwai lokacin da ta yi abin nan, ta yi kishi akan wata matsala. Da ta yi kishi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam take ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mata a waje ake shaytanuki, shaytan naki ne ya zo miki? Sai ya ce wa ta ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam awa ma'i shaytan, shin ya rasulullahi ina da shaytani ne? Sai ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mata eh kina da shaytani, haka kuma kowa yana da shaytani. Sai ta sake tambayan ma'aiki cewa wa ma'aka ya rasulullah, har da kai ya rasulullah kana da shaytani? Yace har da ni, sai dai shaytan nawan musulmi ne.
Allahu
akbar. Allah sarki zaki. Akwai shaidani kuma musulmi?
To
Shaidani ne fa. Kuma wai musulmi.
Wai musulmi.
Ka taba yin shaidani kuma musulmi? Ba a taba ji ba.
Ba taba ji ba.
To don haka shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam komansa daban ne, komansa daban ne.
Na'am.
Ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren komai daban ne.
Na'am.
Shi yasa wani lafazi da suke mutane suke amfani da shi a rashin sani, wallahi zai kai mutane ga haɗari.
Na'am.
Misali, yanzu akwai abin da Allah zai gawa ma'aiki, amma in kai ka faɗa mishi zaka kafirta. Zaka zama makafiri. Shin ai Allah ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Ma'aiki ka ji tsoron Allah. Ba ya gaya mishi hakan ba?
Na'am.
Nasin Alqur'ani ake karanta. Amma tare da cewa Allah ya ce masa ka ji tsoron Allah fa wani ya zo ya yi koyi da Allah ya gaya wa ma'aiki cewa ka ji tsoron Allah. Ina makomansa? Hadisin nan yana nan cikin Sahihul Bukhari.
Na'am.
Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri yake gaya mana cewa ba'atha Ali ibn Abi Talib ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi dhuhaibatin min al-Yaman. Akwai lokacin da Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya aiko wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani zakka da ya samu daga ƙasar Yaman. Faqasamaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina nafarin min ashabihi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasa shi tsakanin sahabbansa. Da ya kasa shi sai sahabban sauran sahabbai wa'ansu sahabbai suka yi ta maganganu na baya. Sai ma'aiki ya yi musu bayanin cewa innama uridu an ata'allafahum, ba don komai ba na ba su face don in haɗa zukakensu. Sun gamsu da bayanin ma'aiki. Sai wani ya zo, faja'a rajulun, wani ya zo, shi mutumin nan kuma kassul lihya, mai cike da gemu, mushammarul izari, ɗagaggen wando, mushraful wajnataini, mahluqur ra'si, mushraful wajnataini, mahluqur ra'si, ya zo ya tsaya a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya rasul, ya Muhammad, ittaqillaha, ya manzin Allah ka ji tsoron Allah, wa'dil, kuma kai adalci, fa inna hadhihi alqismata ma urida biha wajhullah. Wannan kason da kai baka so Allah a ciki ba. Sai ma'aiki ya bashi amsoshi guda uku, kuma duk amsoshin nan a surar tambaya yayi masa. Sabida me? Sabida sauran mutane su samu izina a cikin wannan. Yace masa, awalastu a haqqa ahli al-ardi an yattaqiyallah? Shin akwai wani wanda ya cancanci ya ji tsoron Allah a faɗin ƙasan nan kamar irina? Wannan tambaya ne kuma amsa ne. Na biyun kuma ya ce masa, illa faman ya'dilu idza lam a'dil, in ni ma'aiki ban yi adalci ba, wa kake ganin zai yi adalci? An samu ansar da yake ce masa, ka yi adalci ko? Sai kuma na ukun ya ce masa, ai wannan kason baka yi adalci a cikinsa ba. Ma'aiki ce masa, ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama'i yatini khabaru sama'i sabahan wa masa'an. Shin ba za ku aminta ni akan abin duniya ba, alhali kuma Allah ya aminta ni akan risalarsa? Sai Khalid ibn Walid ya tashi dan ya yanke wuyan bawan Allah nan. Yace, ya Rasulullahi, da'ni adrib unuqa, ya Rasulullahi, ka bari in yanke masa wuya. Ma'aikin sallallahu ya ce masa, a da'hu fa innahu kana yusalli, ka bar shi ba yana sallah ba. Sai Khalid ibn Walid yake cewa ma'aiki, ya Rasulullah, kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. Nawa daga cikin mutane suna faɗa daga bakinsu amma baya cikin zukakensu. Sai ma'aiki ce masa, inni lam u'mar an anquba an qulubin nasi wala ashqa butunahum. Ni ba a aiko ni don in tsage zukaken mutane in kalli abin da ke cikinsu ba. Sai da ya juye baya ya tafi, ma'aikin sassalim ya tara sahabbai yake ce musu, fa inna min dhi'di hadha, a cikin zurriyar wa'annan mutane, qauman, akwai wa'ansu mutane da za su fito, hudasa al-asnan, sufaha al-ahlam, yaquluna min qawli khairil bariyya, yaqra'una al-Qur'an, la yujawizu imanuhum halaqiyamahum, يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية، يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان، فأينما لقيتموهم فاقتلوهم فإن في قتلهم لأجرا لمن قتلهم يوم القيامة. Kaga wannan siffofinsu ne, bayyananne ne, Sananne ne ga kowa. Amma a ƙarshe Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine wanda ya yi amfani da wannan umarnin, ya bibbi su, ya kakkashe su. Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake ba da labarin hakan a cikin Sahih al-Bukhari, yake ce mana: wallahi laqad shahidtu anna aliyan qatalahum ala an-na'ti alladhi na'atahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na samu Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya kashe wa'annan mutanen a siffofin da ma'aiki ya faɗa mana cewa suna karanta Qur'ani amma ba zai wuce wuyansu ba. Suna ce su ne Ahlus sunna, su ne Ahlus sunna, amma babu alaƙa tsakaninsu da Ahlus sunna. Yace kuma suna kafirta musulmai, suna kuma son kafirai, ma'ana sun bar kafirai suna ta yaƙin su gaba ɗaya akan musulmai yake. Wayannan mutanen za su fito daga cikin musulunci kamar yadda kibiya take fitowa daga cikin gidanta. To don haka duk lokacin da aka same su a hukunta su a yadda muka faɗa, a kashe su. Sai na Ali ya kashe su, shi yasa har yanzu inda raguwarsu ba za su so sai na Ali ba. Ina gaya maka, har yanzu inda raguwarsu ba za su so sai na Ali ba. Domin me? Shi sai na Ali dama aka ajiye shi don ya bambanta tsakanin su da sauran mutane ne. Innahu la'ahdun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ilayya alla yuhibbuni illa mu'min wala yubghiduni illa munafiq. Ma'aiki ne fa ya ba da shaidan cewa Allah yana son shi, shi ma yana son shi, shi ma yana son Allah, Allah ma yana son shi, manzon Allah yana son shi, shi ma yana son manzon Allah, manzon Allah yana shi ma yana son manzon Allah, manzon Allah ma yana son shi. To wannan mutumin in ka ƙi shi, addini kai? Ba addini kai ba. Don haka duk ire-iren mutanen nan ba masu son sayin na Ali ba ne, ko sun faɗa bakin su wallahi ba gaskiya suke faɗa ba.
Wato bi ma'ana shek, rashin son Sayyidina Ali ya iya cire ka musulunci kenan.
Rashin son Sayyidina Ali zai tabbatar da munafircinka. Wannan faɗi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shaida ne na ma'aiki ya ba wa Sayyidina Ali, kuma ma'aiki gaskiya ya faɗa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaskiya ya faɗa kuma ya tabbata. Ya ayyana mutum ya ce son ka imani ne, kinka munafurci ne. To kuma akwai wanda ya fi shi gaskiya da zai canja mana maganan nan ne? Babu wanda ya fi shi da zai canja mana wannan maganar. Don haka shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam mutum ne wanda Allah ya yi masa girma, girman da Allah ya masa yanzu mun irga maka na jiki. To dama rigimar mu akan jikin ne ai, surar ne, mutum ne, shi ma mutum ne, kai ma mutum ne. Ko?
Na'am.
To wallahi gashinka da gashin ma'aiki daban ne, idonka da idon ma'aiki daban ne, kunninka da kunnen ma'aiki daban ne, harcenka da harcen ma'aiki daban ne. Mutum ne fa in ya fito yaki. Suwa za su riga shi fitowa gurin kafiran? Iska da tsoro su za su ja gaba su tafi.
Oho, na'am.
Iska da tsoro su ne shugabannin gaban yaƙin ma'aiki. Kafin ma ma'aiki ya je gurin yaƙin da wata ɗaya za su je gurin.
Na'am.
Wa anzala alladhina zaharuhum min ahli alkitabi min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba fariqan taqtuluna wa tathiruna fariqan nusirtu bis-saba wa uhlikat 'adun bid-dabur. A cikin Bukhari yake ce mana bu'istu bi jawami'il kalimi wa nusirtu bir-ru'bi masirata shahr. To dan haka shi in ma'aiki ya fito hajji, annabawa da suka mutu da shekaru dubunnai za su zo su yi hajji tare da ma'aiki, yana kallon su, suna kallon shi. Mutum ne ya mutu da shekara 7,000, amma sabida ma'aiki zai yi hajji, ya ce shi hajjin nan fa ba zai bar shi ba, hajjin nan tare da ma'aiki ba zai bar shi ba. Ya fito daga kabarinsa ya zo ya yi hajji tare da ma'aiki. Annabi Isa ya fito ya yi hajji tare da ma'aiki. Ma'aiki ya ji labbaika da yake yi, ya gan shi ya ce, na ga Annabi Isa ya fito yana shigowa Ka'aba yana cewa labbaik Allahumma labbaik a hajjatul wada, hajjin da ma'aiki yake yi. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in ya fito yaki, mala'ikun sama za su sauko su taya shi yaki. Kai ma haka ne?
Kai mala'ikun mafa yaƙin nan mafa za su yi ne don su samu daraja a sama. Akwai lokacin da mala'ika Jibril ya zo ya tambaye ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, a cikin Bukhari yake ce masa, ya Rasulullah, kaifa ta'udduna ahla badrin fikum? Shin me matsayin mutanen Badar a gurin ku ya Rasulullah? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, na'udduhum min afadilil muslimin, muna ganin su mutane ne masu daraja cikin musulmai gaba ɗaya. Sai mala'ika Jibril ya ce masa me? Wa kazalika man shahida Badran min al mala'ika na'udduhum min afadilil mala'ika. Haka mutanen da suka halarci yaƙin Badar a cikin mala'iku su ma sun fi daraja akan sauran mala'iku. Sabida me? Sabida sun taimaka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam mutum ne aka haife shi a ƙasa, aka haife shi a ƙasa, ƙasan nan fa ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya yi hijira zuwa ƙasar Madina, ƙasar Madina ta fi ƙasashen duniya gaba ɗaya. Ya kwanta a guri, gurin da ya kwanta fa ya fi saman al'arshi daraja. Ya fi saman al'arshi daraja. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi zama a cikin gida, gidan nan ya zamanto mafi darajan gida, kai ko a cikin gidan aljanna babu gidan da ya kai wannan gida. Ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna wa minbari ala haudi. Mutum ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune akan mimbarinsa, in ya hau kan wannan mimbarin fa, mimbarin nan fa yana cikin gidan aljanna ne fa a lokacin da yake zaune akai.
Na'am.
Dan Allah sarki zaki, mutum ne yana zaune akan mimbari.
Na'am.
Amma kuma shi yana cikin gidan aljanna. Kuma baka yi saka ce ƙarya ba.
Na'am.
Baka yi saka ce ƙarya ba.
Na'am.
Akwai lokacin da wani ɗan itace na dabino da ma'aiki kafin a ƙera masa kujerar zama ga hutuba.
Na'am.
To wannan dabinon nan, wannan icen dabinon nan, sai da aka ƙera masa kujera ma'aiki ya bar shi. Da ya bar shi fa sai da aka ji kukan wannan iccen dabinon nan. Kamar wani dabba, duk mutanen masallaci suka ji kukan wannan kututture.
Yana kuka.
Abun mamaki, abun mamaki, sai da ma'aiki taso daga gurinsa ya zo ya kama shi kamar jariri yake ce masa ki haƙuri, ki haƙuri. Mutane duk suna ji fa. Yana kuka kamar jariri.
Na'am.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa shi, ya lallashe shi, ya lallace shi, har sai ya ce ba zai yadda ba, ba zai yadda ba sai an yi masa lamuni. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa to zan barki a hakan ki dawwama, ko kuma in barki in je in kuma binne ki a cikin gidan aljanna ki zamanto tare da ni. Sai ya ce na yadda in zamanto, in zama makwabcinka a gidan aljanna.
Allahu akbar.
Daga nan fa abun mamaki sarki zaki.
Na'am.
Abun mamaki sarki zaki.
Na'am ya Maulana.
Daga nan ma'aiki ya bar shi, ita kuma ta yadda ma'aiki ya bar shi. Bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kwana 3 icen nan ta bushe.
Eh?
Da ta bushe kamar da sahabbai suka gane cewa ta mutu, suka cire shi aka yi masa lakafani kamar mutum. Don girmama shi. Icen nan lakafani aka yi masa kamar mutum aka kai aka binne shi. Sabida sabida an ga abin da aka gani a wannan icen.
Allahu akbar. Allahu
To fi sabilillahi ma'aiki mutum ne kamar kowa?
Ah, so.
Wannan abin da ya shafi jikin ma'aiki muka gaya musu. Abin da ya shafi jikin ma'aiki muka gaya musu. Ina ga akwai manya-manyan ‘yan uwanmu ga Sheikh Malam Bana dama ya ce in isar maka gaisuwarsa shi ma insha Allahu a cikin wannan majalisin namu wanda damar da ka bamu insha Allah ya ce shi ma zai kaddamar da bayanai ko wani lokaci insha Allah cikin tafiya dai zai sake zai zo mana ga kuma sauran malamai dai kusan akwai kuma malamai masu hadda alfiya da sauransu su ma suna nan tare da mu, su ma dai gaba ɗayansu Wayanda muka san su da malaman ilimi na fiqhi da nahwi da sauransu gaba ɗaya ga suna nan tare da mu.
Na'am ya Maulana.
Kamar yadda dai ka ba wa su Sayyidi Sheikh Nasir Ado Musa, su Sayyidi Sheikh Abdul Fatih dama suna faɗakar da mutane, su ma muna so a samo musu dama.
Insha Allah.
Za su faɗakar da mutane da abubuwan da ya shafi addini. Insha Allah, saboda ƙarancin lokaci, Sarki Zaki, sai ai mana uzuri tun da ba shi wannan shine ƙarshe ba. Insha Allah ko zaman gaba dai in akwai tambaya biyu uku dai, in mun amsa za mu sallame su su tafi saboda kar ya yi musu dare.
Masha Allah, wallahi mun ji daɗi gaskiya da Hujja yake karatu. Kaman kai ya daina, kaman kai ya bari. Amma mun san saboda lokaci. Jama'a, za mu buɗe layi gaskiya, layin da za mu buɗe minti 15 kawai za mu bayar. Saboda yanayin lokaci, in Allah da kuma Hujja ya ba mu almajirai kuma mallumma da ke gun da su ma ya kamata mu samu musu lokaci. Insha Allah an gama kuma haka za a yi, za a samu musu suma dama da lokaci.
Am da tana le zari wuri loktuban na zai le zamarta wuri andir sabta.
Za mu buɗe layi mu ɗauki kira. Kai da zaka kira, ka make sure abin da Sheikh ya tattauna ita ce abin da zaka zo kai tambaya. In ka zo kai tambaya out of the topic, gaskiya zan ajiye ka. Kuma kai tambaya ka sauka, Sheikh ya baka amsa. Shek ba zai baka amsa lokacin da kake kan layi kake magana ba. Ita ce ka'idan mu da muka saka a nan. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Amin alaikum salam, Sarki Zaki.
Na caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Shaibu ne daga Libya.
To, Malam Shaibu daga Libya, kana tare da Shak Shatima Almiskin Hujjatul Islam akan wannan layi.
To masha Allah, ya kyau, ina wa malam fata alkhairi.
Masha Allah.
Al-Miskin Hujjatul Islam.
Na'am.
Ina maka fata alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Mun ji daɗin kasancewa da kai a wannan rana.
Amin ya rabbi. Masha Allah.
Kuma daɗin bayanai da malam ya tattauna a kai sosai da sosai.
Amin ya rabbi.
Mun ji daɗin haka sosai da sosai dangane da darajojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya shafi jikin shi da idon shi da hannun shi da komai da komai nashi. Mun ji daɗi sosai da sosai.
Masha Allah.
To kuma abin da zai baka mamaki, Sarki Zaki.
Na'am.
Abin da zai baka mamaki fa, a hannun malam wa babu littafi, a kai da yake kawo su.
Aka ce maka Hujjatul Islam fa.
Wallahi malam Sarki Zaki, wallahi hannun shi ko takarda babu komai a hannun shi.
Na'am. Na'am.
Abubuwan da aka haddace ne ake tsakurowa ana ba wa al'ummar musulmi su amfana.
Na'am. Masha Allah. Masha Allah. Mun gode.
Wallahi shehi, Allah ya kara maka lafiya da
Amin, amin.
Amin ya rabbi, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya kara dimbin masoya, dimbin
Bayani na awa 2 3 ma sai an ɗauki takarda, ai to wannan kuma aikin in haka ne, me yasa ba za a yi bayani? Eh?
Hujja.
Ikon Allah.
Masha Allah. Masha Allah. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, caller.
Assalamu alaikum warahmatullahi sai
Wa alaikum salam.
Caller, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Adamu a nan Libya.
Ah, Malam Muhammad Adamu, kai ma daga Libya. To, kana tare da Maulana Shak Shatima Hujjatul Islam akan wannan layi.
A muna ziyara, muna ziyara, muna ziyara. Allah saka da
Masha Allah. Amin, Allah ya karbo mana ziyarar mu gaba ɗaya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Amin.
Masha Allah. Jazakumullahu khairan.
Kokarin sa.
Mun gode.
Masha Allah.
Mun gode.
Masha Allah.
Mun gode. Mun gode.
Alhamdulillah.
Eh, kuma mu ba wasu dama kuma. Okay. Oh, next caller na cut call ka call back. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. Course yana yawa ƙwarai, ku samu haƙuri ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller. Bari mu ajiye mu ɗauko sabo don assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Bari mu ajiye mu ɗauko sabo don
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Ina jin sa, Ibrahim Umar ne daga Lagos.
To, masha Allah, Malam Ibrahim Umar, kana tare da Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin Hujjatul Islam akan wannan layi. Okay, bari mu ba wannan dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kola. Assalamu alaikum, kola.
Hello, sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, sarki zaki. Sunana Yakubu Yahaya daga Abuja.
Malam Yakubu Yaya. To, Masha Allah, Malam Yakubu Yaya, kana tare da Hujjatul Islam akan wannan layi.
Assalamu alaikum. To alhamdulillah, ina jinjina da godiya sosai.
Masha Allah.
Da ya samu dama ya zo wannan shafi mai albarka.
Masha Allah.
Ki muna godiya sosai yadda Hujjatul Islam ya faranta mana. Ubangiji Allah ya faranta mana da gaskiya wannan daren duk masoyi zuciyarsa ta yi sanyi, ya ƙara jin daɗi, ya ƙara kusanci da Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan gaskiya mun ji daɗi da ana sake mana mala a riƙa gayyato sa, wallahi karatun nan kamar kar ya yanki.
Sosai sosai. Sosai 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 sosai. Kamar
Sa'an nan ba ɗaya nake so na yi, sarki.
To.
Zaki ga malam.
To, malam yana ji.
Yawwa, tambaya na shine hadisin da malam ya faɗa game da wa'annan mutanen da aka samu wanda ya yi wa maza Allah wannan annabi ya ce har yanzu gurgudin su suna nan ba sa karewa sai Sayyidina Ali ya kashe wasu. Sa'an nan to tamso ne wa har yanzu burbudin wa'annan mutane har yanzu akwai suna wanzuwa kenan. Da wannan siffofin kuma shine in muka gansu za mu iya ganewa da wannan siffofin da malam ya faɗa. To ina so shi ya ƙara mana bayani sosai akan wannan lamarin.
Masha Allah, Shek zai mana bayani sosai, mu yi haƙuri. ‘Yan TikTok ku samu haƙuri.
Alaihi wasallam. Siffofi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya irga su sanannu ne.
Na.
Yakhruju min dhi'di hadha qaumun hudatha'ul asnan sufaha'ul ahlam يقولون من قول خير البرية يقرؤون القرآن لا يجاوز إيمانهم حلاقيمهم يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الربية يقتلون أهل الإسلام ويدعون أهل الأوثان فأينما لقيتموهم فاقتلوهم فإن في قتلهم لأجرا لمن قتلهم يوم القيامة. To duk wayan da dai aka samu wayannan sifofin a jikinsa tare da sifofin da Abu Sa'id al-Khudri ya irga na cewa faja'a rajulun kastul lihya mushraful wajnataini gha'irul ainaini mushammarul izari, in ya hada gaba ɗaya to ya ɗauki siffan da halin gaba ɗaya, in an ɗauka to an ɗauka. Wannan shine abin da shi Abi Sa'id al-Khudri ya ga wa Sayyidina Ali, ya faɗa kan Sayyidina Ali, yake cewa wallahi laqad shahadtu anna aliyan aw shahidtu anna aliyan qatalahum ala an-na'ti alladhi na'atahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka duk siffan da ma'aiki ya ba da cewa nau'in su mutane kaza ne, to in an same su da wannan siffan da kuma halayen za a ce su ne kawai.
To a jama'a ku haƙuri, muna samun problem cewa TikTok, ‘yan TikTok gaskiya wai mata ne da ana yawan kumin gafara shirarci ababa da bai da kyau, shi yasa saboda haka muna isar da sako kuma wurin su kuma muna zuwa live suna jin abin da ke faruwa. Dun dama inda aka ce wai ana tsiya da wasu ababa, to bai ci a zage su ba, ana isar da sako ne, wala Allah za a samu shirya wurin. Yasa alhamdulillah yanzu muna zuwa live wurin kuma ga 'yan TikTok su ma sun kira, za su yi tambaya, amma kan haka ina ganin mun line ya disconnect. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Na kola, ya sunan ka daga nake kira? Kola, ya sunan ka daga nake kira?
Sunana ina kiran ka daga Lagos, sunana Mustapha Abubakar.
Malam Mustapha Abubakar, to kana tare da Sheikh Dr. Shatima Al-Miskin Hujjatul Islam akan wannan layi.
Sarki zaki, ina yin addu'a Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Amin.
Sannan kuma kai ma sarki zaki ina maka addu'a Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara Fatan alkhairi, Sarki Zaki.
Amin, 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 godiya muke.
Allah ya saka da Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kawai na kira ne in yi fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Mun gode, mun gode. Alright. To, caller da ke kira kan TikTok, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, bari mu ba wannan dama.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na caller, ya sunan ka, daga na ke kira?
Hello. Umar Zakariya a nan Maiduguri.
Okay. Umar Zakariya a Maiduguri.
Da farko
Muna jin ka.
Ina son shi tsakani da Allah.
Masha Allah, shak kuma yana son ka tsakani da Allah.
Allah ya kara shi lafiya nisan.
Amin.
Gaskiya yau an yi maulidi kenan.
Na'am.
Duk wani masoyin annabi zai kwana da farin ciki sosai. Tambaya na zuwa ga shehi, Allah ya kara mar lafiya.
Amin.
Shin ina wani hukunci, menene hukuncin wanda ya ce asaya khairun min Muhammad? Ya riƙe sanda a hannun shi ya ce wannan sandan nawa ya fi annabi Muhammad an amfani.
Iyaz billahi, iyaz billahi.
Menene hukuncin wannan?
Wannan magana yana da zafi ƙwarai. To,
a addinin musulunci?
Eh, bari shi ya ba mu amsa. Wannan magana yana da zafi ƙwarai. Mun gode, mun gode.
To shi Tambaya na zuwa ga shehi.
Okay, to shi ya baka amsa. To, bismillah Sheikh.
Amma in har ya tabbata Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa wannan maganan, to gaskiya wannan zai fidda shi daga musulunci, zai komar da shi zuwa kafirci. Sai dai in ya tuba daga wannan maganar, to ka gani Allah zai karɓi tubarsa, amma wannan maganan kafirci ne in ya tabbata. In ya tabbata. Madani har yanzu ban samu tabbacin wannan maganan ya faɗa ba, saboda ba zan ce littattafan da aka dawo da wayannan maganganun ba masdari ba ne da ya kamata a jingina musu, saboda makiya ne wayanda ba su son shi suka rubuta wannan maganan, kaga bai kamata a jingina mishi ba.
Kaga adalci. Jama'a, kaga jama'a kun ga adalci ko? Masha Allah, mun gode sosai jama'a, kun ga adalci. Allah ya saka ya Maulana. To jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Munir Adam Koza akan wannan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ake mace Sarki Zaki.
Allah ya taimake Maulana Sheikh Munir Adam Koza akan wannan layi ya Imam.
Ina miƙa gaisuwa da jinjina. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Maulana Sheikh Munir Adam Koza ke kan layi. Bismillah Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sayyidi Munir. Kai. Wa alaikum salam Sayyidi Munir. Sayyidi Munir, ya himma. Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah Maulana. Kai Maulana.
Kai gaskiya.
Allah ya kara muku lafiya.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Alhamdulillah, lallai yau an sanya mana farin ciki mara misali.
Allahu akbar Sayyidi Munir.
Sarki akar hukullah, wallahi wallahi yau ta dalilin ku Sarki Zaki ya ƙara wata lamba a cikin zuciya ta, daman dai yana da ita. Amma ya ƙara
Allahu akbar.
Saboda shi Sanadiyar wannan alkhairi.
Alhamdulillah. Ah, insha Allah. Wallahi alhamdulillah.
Amin, amin Maulana, amin Maulana.
Maulana, Allah ya kara muku lafiya. Mun
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Amin ya rabbi Sayyidi Munir, Sayyidi Munir, gaskiya ai ku ne wayanda suka cancanci godiya saboda irin ƙoƙarin da kuke yi gurin faɗakar da mutane kuma kawar da irin shubuhohi da ake cusa musu. Gaskiya ba ƙaramin amfani aka samu ga al'umma ba da irin ƙoƙarin da ake yi a cikin musamman shafin Sarki Zaki, kuma shi ma Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma ba za mu daina addu'a yi masa addu'a ba. Allah ya ƙarfafa shi, ya ɗaukaka shi, ya kuma sanya hakan a cikin mizanin sa ranar gobe kiyama.
Amin ya Sheikh, Allah ya Allah ya ce. To assalamu alaikum jama'a, za mu ɗauki kira uku kawai, ku bari Sheikh ya je huta saboda dare yayi, ku yi haƙuri. Kira uku kawai ita ce alkawarin da muka yi yanzu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sarki Zaki.
Na'am kola, ya sunanka Daga ina kake kira? Kuma na kana yin hoto Maulana Sheikh Shatima ma kan layi.
Sunana Muhammadu Dauda, ina nan a garin Tubur a ƙasar Libya.
Masha Allah, da ƙasar Libya. Jama'a kun ga hoto Dr. Shatima ma yake amfani da ita. To bismillah, na san kai masoyi ne.
Sarki zaki, yau da daɗin da na ji ba kaɗan ba ne. Ina gaida Maulana Sheikh Shatima Al-Miskin, ina gaida shi, ina gaida shi sosai.
Na'am.
Na ji daɗi wallahi, ina gaisuwa da jinjina, ina gaisuwa da jinjina. Ya gaya wa Maulana ya tsaya mana da addu'a.
Insha Allah. Insha Allah zai maka addu'a.
Duniya da lahira. Insha Allah.
Ba mu abin da muke so, Allah ya kai mu gida lafiya wallahi.
Amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Kai da kanka ina maka jinjina.
Na gode.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Insha Allah Maulana ya haɗa mu duka ya mana addu'a ƙarshe in haka Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah.
A kira na biyu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Na kola, ya sunan ka daga nake kira?
Kaduna.
Kola, gyara network ɗinka, ya sunan ka daga nake kira? To, bari mu ba wannan dama kamin ka. Kola, networking ka na da matsala. A bari mu ba wani dama saboda networking ka na da matsala gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Next caller. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller. To, bari mu ba jama'a ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh caller.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sarki.
Na'am caller, ya sunan ka daga na ke kira?
A sunan na Abu Jafar, ina kiran ka.
A'a, Malam Abu Jafar. To, Malam Abu Jafar, kana tare da Maulana Sheikh Shatima Al-Miskin Hujjatul Islam akan wannan layi.
A akramakallah Malam Sarki, ina gaishe ka kuma ina gaishe da babanka.
Muna amsawa, shai yana amsawa.
To Allah ya taimake mu mu da ku baki ɗaya.
Amin.
Ni tambaya na guda ɗaya ce.
To, Sheikh na jin tambayanka.
zuwa ga Sheikh.
Bismillah.
Tambaya na sarki ita ce a nan, kamar kalmar da aka faɗa yanzu, so kuma ina ji da dama ana faɗa a gaban shehi, kuma shehi ma ana kira shi da wannan kalmar. Domin da ke ba karatu muka yi ba, ba mu sani ba abin da muke hange wa Allah ko abin da muke tunani ba shi ba ne abin da yake zahiri. Inda su shek suna da ilimi kuma su fi mu shekaru da sauransu. Kamar misali tambayin da nake so na yi, kamar yadda ake kiran shek a ce hujjatul Islam. Shin a tambaya na a nan ya dace a samu mutum a bawan Allah haka kawai a dinga kiran shi da kalmar cewa hujjatul Islam, ko kuma ba daidai ba ne dan an cewa na hujja ne a kaza ko kuma hujja ne a musulunci? So ni ina ganin kaman akwai dan sufi abin nan wuce
Wannan kamin gafara kamin shai ya ba da amsa dai, ai a nan ana zuwa kira malaman ka kawa ce Sheikh Ibn Taymiyyah ce hujjatul Islam, ana zuwa nan kuma ce Sheikh Ibrahim ce hujjatul Islam. Ko da yake dai malam ya mana karin bayani, kai tambaya ne akan abin da baka sani ba. Shi yasa na san malam ya yi mana karin bayani a haka, amma a nan na gana zuwa ce Sheikh Ibn Taymiyyah a ce hujjatul Islam, ban taba ganin ka bugu kai tambayan haka ba ne. Shi yasa insha Allah yana da kyau, yana da kyau akwai ire-iren ka da yawa, akwai ire-iren mu da yawa wala Allah da ba mu sani ba. Shi yasa shayya muna karin bayani, na ji daɗin tambayan da kai yana da kyau.
Sarki, gabanin ka aje ni.
Eh.
Eh, ni dai kamar yadda aka faɗa cewa an zo ana faɗin shehi na hujjatul Islam, ni gaskiya ban saurara ba, ko da wani ya taɓa yi, ni ban taɓa ji da kunne na ba wani mabiyin Ibn Taymiyyah ya zo misali irin kamar yadda ake faɗa yan izala, dan izala ya zo yana buɗe baki yana cewa Ibn Taymiyyah hujjatul Islam.
Gaskiya ni ban ji ba har ga Allah, kuma ba za a raba ni da laifin da ban ji ba.
A shi yasa muka ce yana da kyau. Shi yasa muka ce yana da kyau tambayan da kai, ai shehi zai mana karin bayani. Ka gane? Shehi zai mana, ai ban sai akan shehun ka kaɗai ba, ban ce Sheikh Ibn Taymiyyah kaɗai ba. Nace ko Shehu Ibrahim ma a nan ana zuwa a ce hujjatul Islam. Sheikh Ibn Taymiyyah ana cewa hujjatul Islam. Ko ba haka ba? Shi yasa shehi zai mana karin bayani a haka, wala Allah ni da kai mu samu fahimta mai kyau.
Masha Allah. Sarki Zaki.
Na'am ya Maulana.
Zai iya ya shigo cikin siyar na al-Imam Zahabi.
Na'am.
Ya kira malamansa da dama da hujjatul Islam. Kuma akwai Abu Hamid al-Ghazali ana kiransa hujjatul Islam. Yanzu dai ba dan wai abin nan misali in ya shigo cikin tarjama na al-Imam Malik, ga al-Imam Zahabi abin da ya ce Malik ibn Anas ibn Malik al-Madani huwa Shaykhul Islam hujjatul umma, Shaykhul Islam hujjatul umma. Hakan ma ana samu ana ce hujjatul Islam burhanuddin, haka kuma da sauransu. Wa'annan alqaban ba komai ba ne, in baka ga dacewarsa ba, ba lalle ba ne sai ka faɗa mun, ni ko Shatima in ka faɗa mun ya wadatar, ba sai hujjatul Islam din ba ne. Dan ni ma faɗa aka yi na ji, ka ji ko Shatima, ka kira ni a Shatima, wallahi na fi ma yin alfahari da shi, domin shi ne sunana da aka kira ne. Dan wancan sunan daga baya ku kuka kirkiro kuka bani. To kayan ku in kuna so sai in ba ku in wuce ko? Eh?
Ya wala na hujjatul Islam, saboda anan abin da anan ana zuwa a ce Shehu Ibrahim Islam, ana cewa Sheikh Ibn Taymiyyah a ce hujjatul Islam.
Yawa. Yawa, amma dai Shatima dai kan bai isa ya tambaye ni me yasa ba ko?
To.
Yawa, ya bar mun shi ya ɗauki wancan, ni na bashi. Ka ɗauki hujjatul Islam ɗin.
Alfarma kwande shi ma hujjatul Islam. Shi yasa ni na fahimta ka, amma
Yawa, ga bai gane ba ne. Kyakkyawan niyya ne, amma Allah ya saka mishi da alkhairi, saboda me? Saboda komai in yayi maka duhu ya kamata ka tambaya kuma ka san meye dalilin sa, shin an riga an faɗa wa wayansu ne? To in an riga an faɗa wa wayansu kar ya dame ka, in ba a faɗa ba sai ka yi tambaya. Amma la yi hali wannan duk dai ba damuwar mu ba ne, mu damuwar mu ma'aiki shi ya tara mu anan, kuma a kansa muke magana, ba a kaina nake magana ba. Ko ka riƙe hujjatul Islam ɗin ka bar mun shaɗiman, ko kuma dai akwai wanda yake ƙasa da shi ma za ka iya bani ka bani shi, ba zan ke kyautar ka ba. Allah ya saka da alkhairi.
Shai abin da bar na yi dariya na shai wai, amma ai shai Shati wanda ba za ka saka tambayar hujja ba inda
Kar ya faɗa shehin ma ya ce Shatima, wallahi na ya wadata. Sabida me? Sabida shi da suna na ya kira ni, bai kira ni da sunan wani suna ba. Ka gani wannan ma ba ƙaramin taimakawa ya yi mun ba. Mutum ya yarda cewa wani ne sunan kai kira ka da shi, ai shi ma abin godiya ne. Ko a lahira da shi za a kira ni, to me yasa ba zan yarda ya kira ni ba?
Masha Allah.
Wannan sunayen gaba ɗaya in an mutu an ƙarasar da shi ya tafi ba. A ce maka ko dokta ne, a ce maka ko professor ne, a ce ko hujjatul Islam ne, a ranar kiyama sunan da za a kira ka Shatima kawai. Ba wanda ya san doktar ka. To ka gani, to me amfanin sa ba duniyar ba ne? A bar shi a inda yake kawai.
To jama'a, kira na ƙarshe mai gidana Sheikh Ahmad Imam shine kira na ƙarshe kamar kan muka alkawari, don Allah masu kira kuna da yawa, ku yi haƙuri, ba za mu yi mu doki kiran kowa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Sheikh Ahmad Imam mai gidana ni kaɗai.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum salam.
Sarki na kuma gaisuwa kuma
Masha Allah, Sheikh yana kiransa.
Masha Allah.
Gaida malam. Allah ya saka wa malam. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Kuma ya alhamdulillah yanda malam ya faranta wa musulmai rai da kawo.
Sheikh Ahmad Imam, maganar ka na guncewa sannan baya fitowa da kyau. Sheikh baya jinka da kyau.
Na ce muna godiya malam yanda
Mun gode Sheikh Ahmad Imam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi dan girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mun ji daɗi sosai sosai. Kuma a matsayin
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda duk
Allah ya saka da alkhairi.
ko mutum ya kai hasadan ya kai menene, ya san cewa lallai malam malam.
Na'am.
Malam inda ya zauna ba takarda ba abun nan, dukkan abun da yake faɗa. A matsayin mu na ɗalibai mun san cewa zai kawo ma littafi, zai kawo ma hadisi, zai gaya maka ruwa da shi a duk lokacin da malami ya zo zai yi karatu ba kamar dukkan abin da malami ke faɗa a dinga.
Networking ka yana damuwa.
Saboda saka alkhairi.
Allah akbar. Abi ya rabbi. Allah ya saka da alkhairi Sheikh Ahmad Imam. Allah ya saka da alkhairi.
Sheikh Ahmad Imam,
Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
Masha Allah.
Mun gode. Jama'a, mun ce na ƙarshe kenan, mun tashi, Sheikh zai mana ta'aliki ya mana addu'a, amma akwai wani babban hadimi a nan, muna tunanin ranar da Allah zai zo da hujja a ƙasar Amerika nan, wurin shi ni zai wa hujja masauki, shi ma ya yi wa hujja masauki.
Masha Allah.
Sheikh Takalmin Shehu Ibrahim.
Masha Allah. Allah akbar, Allah akbar.
Takalmin Shehu Ibrahim wai dan Allah mu bashi dama. Tunda Bashi dama yayi magana cikin maganar hujjar nan.
Allah akbar. Ba komai, bismillah, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, takalmin Shehu Ibrahim.
To, amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takalmin Shehu, kana tare da
Masha Allah, akaram.
Kana tare da hujja.
Na mun gode ƙwarai aka na mun gode ƙwarai akarama kallah sarki.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Ba shakka kuma muna godiya da babban shehu, muna godiya, muna godiya. Kan ki Allah kara masa lafiya, Allah kara
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Amin ya rabbi.
Makaranta takalmin shehu. Mun gode ƙwarai.
Allahu akbar.
A huta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mun gode.
Mu ma muna neman albarkar ku. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya gode.
Alhamdulillah.
Amin, mun gode.
Alhamdulillah.
Mun gode takalmin Shehu. To jama'a, don Allah kowa ya ɗau niyya, wayanda suka ce suna neman addu'a ba su ba ma, mu ma, ni ma da ni ciki, mu duka kowa na neman addu'a. Hujja zai mana ta'aliki ya mana addu'a, kowa ya ɗaga hannunsa, ka yi niyyanka a zuciyanka kaman kan da sauran mallumma su muka tashi a nan suna yi mana addu'a gaba ɗaya. Hujja zai mana addu'a insha Allah.
To alhamdulillah sarki, komai in komai da aka fara dai sai an kai ƙarshen sa, alhamdulillah.
Masha Allah.
Dama kan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muka yi magana. Kuma shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, magana ɗaya zan faɗa kafin mu rufe da addu'a.
Masha
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ai duk halittu da aka gansu a rayuwa ai mutuwa suke ko? Za su mutu su je lahira.
Na'am.
Kuma duk wanda mutuwa ya zo masa ba a son ra'ayinsa ya zo masa ba. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai da aka bashi zabi na cewa kana so ka mutu yanzu ko kuma ka dawwama a duniya kuma gobe ka shiga aljanna ko kuma dai ka je yanzu. Sai da ya zabi kafin a tafi da shi gidan lahira. Shin ka samu wani mutum irinka da za a bashi zabi lokacin saukowar mutuwa?
Allahu akbar.
Babu shi.
Na'am.
Da don haka mu da ma'aiki daban ne, Allah ma ya yi mu daban.
Allahu akbar.
Su waɗanda dai suke ƙoƙarin su ce su da ma'aiki ɗaya ne, na ba su assignment su je su karanta littafin malamin su Ibn Taymiyyah.
So,
Ko in ce ma dai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kamar yadda suke so.
Na'am.
Domin in so nake ni su karanta wannan littafin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul dan su fahimci waye ma'aiki. Wannan shine nasihar da zan yi musu su masu cewa haka. Domin shi Ibn Taymiyyah ya ce wa qad aqamahu Allahu muqama nafsihi. Allah ya tsayar da shi a matsayinsa. Kana gaya masa magana kai tsaye ka gaya wa Allah magana. Ka gani to a san kimar ma'aiki, a san janabin wannan bawan Allah. Allah ya ba mu albarkar ma'aiki. Allah ya sanya mu cikin zumurar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duniya da lahira.
Allah ya bar mu da son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kai ma Sarki Zaki, Allah ya sa ma'aiki ya ganka da idon son, ya kuma yadda da kai duniya da lahira, ya kuma maida ka daga sarkin zakin faila zuwa sarkin zakin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin ya Maulana. Amin ya Maulana. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa mu dace. Mu karanta Fatiha da salatul Fatihi, mu yi tawassuli da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya mana bukatu na alkhairi.
Amin, amin ya Maulana. Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. الفاتحة. ما شاء الله. To Sarki Zaki, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode.
Ga su manyan baki na za su gaishe ka, su Malam Bana.
To, masha Masha Allah.
Malam Bana. Yana gaishe ka insha Allah kafin ya
Salamu alaikum, Sarki Zaki.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Maulana.
Muna lafiya?
Alhamdulillah ya Maulana. Ba ma
Ka mun go wallahi za ku ga mu insha Allah, mun gode sosai wallahi. Abin da kana yi ba abin da za mu gaya maka sai dai Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin ya Maulana. Amin ya Maulana. Na gode, na gode ya Maulana. Godiya muke. Godiya muke. Godiya muke. Sha. Mun gode, mun gode, mun gode. To, jama'a assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allahu mun gama da karatu na yau na Sheikh Dr. Shatima Almiskin Hujjatul Islam. In Allah ya kai mu gobe muna tare da Sheikh Burhanuddin. Gobe Litinin muna tare da Sheikh Burhanuddin in Allah ya yarda. Ranar Litinin kuma muna tare da Sheikh Junaidu Abubakar. A ranar Talata kenan ko? Ranar Talata muna tare da Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi. Muna tare da Sheikh Junaidu Abubakar Bauchi in Allah ya yarda. Yan Laraba kuma in Allah ya yarda karatu biyu muke da shi. Muna tare da Sheikh Awalu Zaki Jos. Sa'annan ranan wannan rana rana ne na Sheikh Abbas Sadauki. Sheikh Malam Abbas Sadauki in Allah ya yarda. To jama'a, na barku a nan, Allah ya taimake mu mu duka gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ajiya Sadi, Ajiya Halima Kila, Ajiya wa Isaka, Sheikh Ahmad Imam, sa'an nan kuma ga surikina a nan Haji Babs. In kun ga na ɗinka wani kaya na sa riga mai kyau, yawanci yawanci shi yana fitowa wurin Haji Babs kenan daga Ghana, Accra yake, ya iya ɗinki sosai. Sheikh Tijjani Ahmad muna tare da shi shi ma Sheikh Tijjani Ahmad. Sa'annan ba zan taɓa mantuwa da Sheikh Malam Garba a gidan Sheikh Maulana Sheikh Dahiru Bauchi. In Allah ya taimaki mu duka gaba ɗaya, ya haskaka mana zukatanmu bijahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah karatuttuka zai ta zuwa mana sosai in Allah ya yarda, da wasu ababa mana zamantakewar mu in Allah ya yarda za a saurare mu da kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na bar Allah.